Amma ba su zo tsiyarsu ta fara ba sai da Allah ya gama musu wannan alheri, wannan ni'ima. Ana tseratar da su, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum. Daga nan suka fara bala'i. Suka zo sai suka ga wasu suna shirka, suna bautar gunki. Sai suka ce, ya Musa, mu ma a bamu abun bauta mana a madadin irin na waɗannan. Kamar idan ba ku manta ba, Annabi Yaqub, wanda shine asalin kakansu da ake ce masa Isra'il, wanda su suka zama 'ya'yan Isra'ila, mun ce ya yi tafiya, wato daga ya yi tafiya ya koma garin kawunansa, inda ya je ya samu kawunsa Laban, sai je nemi ya bashi auren diyarsa. Ya je ya samu yana da 'ya'ya biyu mata, Layya da Rahil. Sai ce mishi shi yana son Rahil, baya son Layya, saboda Rahil ta fi kyau, kuma Layya ba ta gani sosai. Sai ce shi ba wanda yake so ba. Aka ce to sai ka yi aiki na shekara 7 kafin a baka ita. Shi ke ita yin aiki na noma da kiwo. Yana gamawa an zo ka masa amarya, an kawo, ya buɗe a fuskar amarya sai ga Layya aka kawo masa, ba Rahil ba. Ran sai ɓaci, ya koma ya samu kawunsa, ya za ka yi mun haka? Sai ce mu a nan a al'adar mu ba a aurar da ƙanwa kafin ya, don haka har na yi niyyar zan baka ƙanwar, sai aka tunatar da ni, don haka dole ya za ka karɓa, in baka so sai dai ka dawo ka haƙura da duka. Sai ce ya yadda. Sai zauna ya riƙe ta. Sai ya ce to yanzu ya za a yi da ƙanwar? Sai ce zan ƙara maka ƙanwar, amma sai ka sake yin aiki na shekara 7. Sai ce ba damuwa. Don haka sai ya zauna ya riƙe wannan. Ita wannan ɗin uwar gidar sai Allah ya mata albarka ta hanyar haihuwa. Don haka ta haifa masa ‘ya'ya mafi yawa daga cikin ‘ya'yansa guda 12 nan. Ita ta haifi Yahuza, ita ta haifi Lawi, ita ta haifi Raubil, ita ta haifi Sham'un. Ita kuma waccan daga baya, bayan ya aiki shekara 7 aka kawo ta, sai bata haihu ba. Tana jira, tana ta ganin wannan tana ta haihuwa, ita kuma Allah bai bata ba. Sai can ƙarshe sai Allah ya bata haihuwa. Da ta tashi kuma sai ta haifo irin wanda ba a taɓa haihuwan irinsa ba. Sai ta haifi Yusuf alaihi salam. Sai kyau ya haifi kyau kenan. Ya ga wannan yaro ya ce kai, wannan babbar baiwa ce daga Allah. Wannan in kuna son bayaninsa ku koma tarihin Annabi Yusuf a cikin suratu Yusuf alaihi salam. Don haka daga baya kuma sai Allah ya sake bata ciki, sai ta haifi Binyamin. Wannan Bunyamin din ta wahala, ta zubar da jini sosai, shi yasa tana haifuwarsa kuma sai ta ce gagarinku. Don haka waɗannan yaran sai suka tashi a gaban ita innarsu. Shine malamai suke cewa kaga wani lokaci fa'idar da kar ka ƙwallafa ranka akan kyau kenan, ka nemi albarkar Allah kawai. Yanzu wannan da ita yake gani bata da kyau, ita ce bata so din, ashe ita ce tafi alherin duk ƴaƴan nasa banu Isra'ilan, duk ƴaƴanta ne. Sannan kuma ita da yake gani bata da kyau, da ba ita yake so din ba, kuma ita ta riƙe ƴaƴan kyakkyawar, kyakkyawar ta mutu. Kaga wani lokaci ba da kyan fuska kaɗai ake aiki ba, a dai nemi albarkar Allah. Don haka sai Annabi Yusuf alaihi salam, kun san a cikin tarihinsa daga baya ya bar wannan garin nasu na ƙauyen Kan'an da yake wani yanki ne a Falasɗin. Don haka tun yana yaro aka je aka sai da shi a ƙasar Masar. Ya yi zaman wahala a cikin ƙasar Masar, daga baya kuma Allah ya ɗaukake shi har sai da ya zama shine prime minister a ƙasar Masar. Samunsa wannan matsayi sai ya ce wa tuni bi ahlikum ajma'in, sai ce duk iyalansa kuma su taso daga can ƙasar Falasɗin, wanda shine tushen da muka faɗi tarihin Annabi Ibrahim da 'ya'yansa tun bayan barin Annabi Ibrahim daga ƙasar Iraki, daga Babil, da ya koma Falasɗin, da ya ce inni muhajirun ila rabbi sayahdin wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha. Kaga Falasɗin kenan. To tun daga lokacin ba su take fita ba iyalan, sai da Annabi Yusuf ya tattaro su, sai ya ce musu udkhulu Misra insha Allahu aminin, daga yau kun shiga Masar a matsayin amintattu. To da ya kawo su hadda baban, daga baya baban Allah ya masa rasuwa, sai Annabi Yusuf sai ya ɗauke shi sai ya mai da shi can ƙasarsu, ya je binne shi a inda kakanninsa da iyayensa suke. Kar ku manta da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq, duk kaburburansu yana can. Sai ya ɗauki jikan Annabi Yaqub sai ya je shi ma ya binne shi a wurin. Shi kuma ya dawo sai ya ce wa ‘yan uwansa, Kun ga duk kakanninmu suna can, kar mu manta da gida nan don mun ji daɗi, ga mulki, ga ƙasaita, kar mu manta da tushenmu. Idan ni ma na mutu, ku ɗauki gawata ku kai cikin inda kakannina suke ku binne ni. Ana nan, ana nan, Annabi Yusuf alaihi salam ya zo ya yi wafati. ‘Yan uwansa kuma daɗin zaman gari ya sa ba su ɗauke shi sun tafi da shi ba, sai suka bar gawarsa a wurin, suka sa gawarsa a cikin akwatin gawa, suka je suka ɓoye a wani wuri. Daga bayan ruwa ya zo ya ci wurin ma, aka manta a ina yake. Don haka jikoki da 'ya'yan Banu Isra'ila ba su san ina kuma inda wato wannan gawa ta Annabi Yusuf take ba. Aka yi ta yin zamani bayan zamani har aka zo lokacin da Allah ya tashi Annabi Musa alaihi salam daga cikin Banu Isra'ila. Da Banu Isra'ila suna da ɗan matsayi daidai gwargwado a ƙasar Masar tun daga tarihin Annabi Yusuf. Don haka ana ji cewa ƙasa ce ta ƙibɗawa da su Banu Isra'ila, saboda tare muka haɗu aka gina ƙasar, domin kakansu Annabi Yusuf da ya yi mulkin da a sanadiyarsa aka samu ci gaba, ya kuma tserar da ƙasar daga yunwa. Don haka sai ana ba su gata. Amma da Fir'auna ya zo yi wannan mafarkin, sai ce waɗannan mutane masharranta ne, don haka ma asali ba 'yan ƙasa ba ne, don haka bari mu fara gallaza musu. Shine ya mai da su bayi, ya mai da su saniyar ware, kuma ya mai da su baya a siyasance, zama duk abin da suke da shi ya kakkaɓe hannunsu kaɗan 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 kaɗan, ya zama gaba ɗaya ma sun zama ana yanka 'ya'yansu, ya zama kuma an kashe adadinsu sai iya waɗanda suka girma. Kuma tsananin Fir'auna ya sa har imani ma da Annabi Musa ɗansu ɗin suka kasa. Fama amana li Musa illa zurriyatun min qaumihi, sai masu ƙarfi kaɗai cikin matasa suka iya, amma tsofi suka ce a ba za mu iya da bala'i ba, duk suka kafirta, suka bi na Fir'auna don su zauna lafiya. To Annabi Musa alayhi salam, waɗannan mutane kaga ƙoƙarin da ya musu, abin da muka faɗa, har ya tserar da su, amma ba su zo tsiyarsu ta fara ba sai da Allah ya gama musu wannan alheri, wannan ni'ima. Ana tseratar da su, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum. Daga nan suka fara bala'i. Suka zo sai suka ga wasu suna shirka, suna bautar gunki. Sai suka ce, ya Musa, mu ma a bamu abun bauta mana a madadin irin na waɗannan kamar. Amma ba su zo tsiyarsu ta fara ba sai da Allah ya gama musu wannan alheri, wannan ni'ima. Ana tseratar da su, wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaqufuna ala asnamin lahum. Daga nan suka fara bala'i. Suka zo sai suka ga wasu suna shirka, suna bautar gunki. Sai suka ce, ya Musa, mu ma a bamu abun bauta mana a madadin irin na waɗannan, kama lahum aliha. Annabi Musa ya ta wa'azi, shine har aka zo kan tafiyarsa wa'adin nan, suka zo suka fara bautar ɗan maraƙi, suka zo suka fara jayayya da Annabi Musa, har su ce masa har abada lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra inna lan nadkhulaha abadan ma damu fiha. Haka suka rinka jayayya da shi har ya zamana suka zo suka ce wa Annabi Musa su ya tattara su daga nan, ba sa jin daɗin ƙasar Masar ɗin nan fa, an ba su mulkinsa ba don wa aurasna ha bani Isra'il. Amma daga baya suka ce su ba za su zauna a nan ba. Annabi Musa ya fita da su. Allah ya rubuta musu wato ku je al'ardul muqaddasatu allati kataba Allahu lakum, ita ce su koma Falasɗinun da iyayensu da kakanninsu suke. To Annabi Musa ya ɗauke su, sun zo za su tafi, kawai sai hanya ta toshe gaba ɗaya, sai zama kamar da ba a taɓa yin hanya ba. Suna fita za su tafi sai ba hanya. Shine sai wani ya ce da shi, ai ba za a taɓa iya samun, ai Allah ya nuna masa ba za a taɓa iya samun hanya ba sai an ɗauko gawar Annabi Yusuf da ya ba da wasiya cewa a fita tare da shi ɗin nan, in ba haka ba za ku taɓa iya ganin hanya ba. To kuma ba wanda ya san inda gawar take. Sai aka ce ai akwai ta tsohuwar mata, sai ita ce kaɗai ta kiyaye tarihin aina aka aje gawar, saboda kakanni da kakanni ita gidansu suna cewa a wuri kaza ne, an nuna mata. Annabi Musa ya zo ya same ta, ce ki nuna mana gawar Annabi Yusufa mu ɗauka. Ta ce ba zan nuna ba sai ka cika mun nawa alkawarin. Ya ce me alkawarin? Wannan hadisi ne al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, kuma ya ce hadisi ne ingantacce, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ba da labari. Sai ta ce sai ka mun addu'a cewa Allah ya sa da ni da kai za mu zauna makwabta aljanna. Annabi Musa ya ce kai, wannan babba ne ba kina yar tsohuwa. Ta ce to ba za ku ga hanya ba.
Daga baya dai ga dole ya mata addu'a, kuma aka ce an karɓa. Kafin sai ta zo ta nuna masa, tana nuna masa aka yashe ruwa, sai ga akwatin gawa. Ana ciro shi, ana buɗewa kuwa sai ga hasken Annabi Yusuf alayhi salam. Hasken sai haska kawai, sai ga hanya tarwal. Sai aka mayar da akwati aka rufe, suka ɗauka sai suka tafi da su Falasɗin, aka ja ka binne shi wurin 'yan uwansa.